إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 123 a karatun na Al'adabul Mufrad na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai. Yau 25 ga watan 11, watan Zulqa'ada, bayan shekarar hijira ta 44 ta 45 bacin da 1000, yau 2 ga watan 6, watan Jun, shekarar 2024. Wancan sati mun karanta babin da yake magana akan yin addu'a ga ɗan uwa a lokacin da baya nan. Sannan hadisi ya nuna cewa duk mutumin da yayi wa ɗan uwansa addu'a ala zahril ghaib, Allah zai turo mala'ika yana kansa yana cewa amin, shi ma walaka mithlu ajru, wato Allah zai baka irin ladansa, mithlu ajri. To yau za mu fada wani babi da yake magana akan addu'a wacce take shamila ce. Imam Bukhari ya kawo wannan addu'o'i, akwai wanda suke ma'thur annabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin kuma akwai wanda suke ma'thur an sahaba. To ita addu'a gida uku ce malamai suka fassara ta. Wasu malamai suka ƙara kashi na huɗu. Kashi na farko, al'ad'iyya al-ma'thura min al-ayat al-qur'aniyya. Mutum ya amfani da addu'o'i da suke cikin alqur'ani wajen addu'arsa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab, da makamantansu. Irin wannan addu'o'i ne shamila, sun tattaba komai na rayuwa. Rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu mai kyau a duniya. Malamai sun fassara kyan nan hasana mai kyau shine mutum ya samu sana'a mai kyau, ya samu iyali salihan mace, wannan ba sai an fasa ba. Sannan ka samu abin hawa mai jin magana, wato da mai ko da yaushe, babu faci, sannan baka yawan zuwa wajen makaniki, salihi kenan. Sannan ka samu ƙauci mutumin arziki. Wani suka sa wato ba dukiya ba, ba sana'a ba, suka sa gida, gidanka ya zama yalwatacce, yadda in ka miƙe ƙafa ba za ka shuru garu ba, in ka miƙe hannunka ba ka taɓa rufin kwano ba. To duk gidan da in ka miƙe hannunka za ka taɓa rufin kwano, ka ga babu kwanciyar hankali. In ka miƙe ƙafa ka taɓa bango, gidan ƙuntatacce, babu alkhairi a cikinsa. To wani suka ce wannan shine hasana. Wani suka nuna abin shine mutum ya samu hanyar shiga aljanna, kuma ya samu da'watul mustajaba. To sun fassara da ma'ana da yawa. Irin ita ma rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka zamar da zuciyarmu ba da idh hadaytana, bacin ka shirar da mu zuwa ga siratullahi almustaqim. To irin wannan shine wato kashi na farko na addu'o'i, mutum ya samu ayan Qur'ani na addu'a ya haddace. In kana da wayan nan mai tashi, ka sa Mr. Google, Professor Google, ka danna masa, ka sa da larabci al'adiyya alqur'aniyya ko min ayat alqur'aniyya, zai baka ayoyi da dama da suke magana akan rabbana rabbana rabbana. Mutum ya haddace ya dinga yi. Kashi na biyu shine addu'a al-ma'thura annabi sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar ma'aikin sallam, Allah ya bashi jawami'ul kalim, kalmomi ne gajejjeru amma masu ma'ana masu ɗimbin yawa, wanda sai a daɗe ana fassarawa ana sharhi akai. To shi yasa malamai suka shar'anta duk hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya addu'a bai halatta ka rawaito hadisin da ma'ana ba. Idan ka ɗauki addu'ar ma'aiki sallam ka sa ta zaka haddace, to bai kamata ka zo yin ta da larabcinka ba. In ka manta a bashi a ka manta, kar ka yi ta. In ka tuno ta to kawo ta yadda take, kar ka ƙara harafi, kar ka cire harafi. To wannan shine mataki na biyu, kuma ya kasance hadisin ingantacce ne. Sannan malamai sun ba da yadda za ka gane hadisin, wato addu'ar ta inganta ko bata inganta ba, da wajen ma'aiki take ko ba da wajen ma'aiki take, saboda ana gane larabcin da siyaƙin larabcin da yadda aka rakkaba irin wannan jumla ta ma'aiki sallam daban take. Abu na biyu shine ma usira an salafus salih, addu'o'in da magabata na ƙwarai suka yi, su ne sahabbai da tabi'awa da manyan malamai, sai Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal suka yi addu'a Allah ya amsa musu a rayuwarsu. To irin wannan addu'a mutum ya samu shi ma an samu abin da ake so. To kashi na huɗu da aka ƙara shine addu'a ta da addu'arka. Addu'a ta da addu'arka ta yi taka mujarraba ce, ka jarraba ta ka ci nasara akai, ka roƙa Allah ya amsa maka. Ni ko ta na roƙa Allah bai amsa min ba, Allah zai amsa min nan gaba insha Allah. To wannan addu'ar ba ta kai irin ta magabata na ƙwarai ba.
Addu'ar magabata na ƙwarai bata kai ta ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar ma'aiki sallam bata kai darajar ayar Alqur'ani ba, saboda Alqur'ani magana Allah ce. Akwai mace tsakanin magana ma'aiki sallam da kuma magana Allah. Idan an zo magana akan shari'a ba a bambantawa, amma idan an zo magana akan fifiko, wannan magana Annabi sallam, wannan kuma magana Allah ce, to la yujara, ba hada magana Allah da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a gurguje. Wannan hadisan in baka da littafin babu laifi, kana da kyamara ka dan ɗauki hoton addu'ar ka haddace ka dinga yi. Akwai hadisan da suka inganta za mu bayyana insha Allah, akwai hadisan da bai inganta ba, wannan kuma kada ka kalle shi. Allah ka sa mu dace. Za mu ga malam kawai babin yasa ya ce bab, bai rada masa suna ba, wato bi ma'ana mulhaq ne, wato an jingina shi ga abin da ya gabata. Hadisi ko babi na 279, shafi na 205 a littafi irin nawa. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 628. قال الإمام البخاري قال حدثنا عبيد بن عيش. عبيد بن عيش شيني المحاملي العطار. العطار شيني mai sai da turare. Babu laifi a faɗa maka sunan sana'arka, a jingina maka sana'arka zuwa gare ka, alkhairi ne. Kuma malaman hadisi dama suna da irin wannan sana'a, ana faɗa musu ba laifi bane. Abu Muhammad mutumin Kufa, wannan bawan Allah thiqa ne, yardaje. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 228, wani suka ce bayan wannan shekara.